To tun dai farkon faruwar wannan al'amari wanda Zahra Bayero, 'yar sarkin Bichi kuma amaryar ɗan shugaban ƙasar Najeriya Yusuf Buhari, ta yi shigar da bata dace ba a yayin gudanar da shagalin bikinta, mutane da dama suke ta ƙorafi cewa malamai sun yi shiru saboda 'yar manya ce ta aikata abin. Inda mutane suka yi ƙorafin cewa da a ce 'yar talaka ce ta aikata haka, da sai malamai sun ɗauki tsawon lokaci suna magana a kai. To yanzu dai ɗaya daga cikin malaman da suka yi zaman muƙabala da Abdul Jabbar, wato Sheikh Rabiu Umar Rijiyar Lemo, ya fito ya yi magana akan wannan al'amari. Sai dai kuma shi ma malamin ba wai akan tufafin da Zahra Bayaron ta saka ya yi magana ba, ya yi magana ne akan jama'ar gari da suke sakawa malamai ido idan wani abu makamancin wannan ya faru. Bari kuma ku ji bayanin daga bakin malamin.
Kiyaye darajar malamai. An waye gari idan wani ya fitsara, wai sai ga mutum ya hau Facebook ya rubuta, to za mu ji kuma mai malamai za su ce, ai ga wancan ta yi kaza. Kai ka ce kamar addinin ba na Allah ba ne, kai ka ce kamar shi bai da ta cewa yayin da aka saba wa Allah. Ma'ana yanzu yana izgili ga malamai ya gani tsoro zai hana su magana ko kaza ne zai hana su magana. To kaddara malami bai magana ba, tsoro ya hana shi, shi yana da uzuri a gurin Allah. Kai me uzurinka? Kai yanzu baka kishi an taba addini. Kuma yau idan ya zamana wani yayi ba daidai ba an tsawatar mai, sai wani yayi ba daidai ba ba a tsawatar mai ba, shikenan sai aikin wancan ya zama halal, sai abinda wancan yayi zama daidai, dan wannan bai yi ba a tsawatar mai ba. Da haka wannan kifewa ce, wannan batanci ne ga malamai, ba daidai ba ne irin wannan. Al'umma haɗuwa suke in sun ga banna su haɗu su da ita. Waɗannan masu rubuta waɗannan surutai, ina ma duk gaba ɗaya za su haɗu su da wannan shiga da aka yi, su da wannan fitowa da wannan yarinya ta yi, su nuna ɓatancinsu da ɓacin ransu a kai. Malamai sun yi, kuma kun yi, wancan yayi, sai ya zama an ma'ana haɓakar da al'umma, an tsoratar da wanda za su yi wannan aiki. Amma in ya zamana ana ma'ana mai da abin ga malamai kamar ko addini bai dame ku ba, kamar al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar baya kanku, da haka yana kan malamai. Kuma bari mu gani me zai yi, idan ya gaza sai mu bata shi, sai mu ce yayi kaza, wannan ba daidai ba ne. Wancan kuma da yayi aikin kuna nuna masa ci gaba da abinka, dama ba dan Allah suke ba, wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Idan mutum yayi banna tattaruwa ake a ce ba daidai kai ba, sawa'un da malamai da waɗanda ba malamai ba, kowa kuma da yadda zai nasiha ta yi amfani. Idan ba ka da hanyar da za ka yi, sai ka kame bakinka kai shiru, sai ka nemi tsari a wajen Allah maɗaukakin sarki, dan in fitina ta zo za ta haɗa kowa da kowa. To duk wannan yana irin cin mutunci da ɓatanci da ake wa malamai. Ma'ana sai ya zama na kullum abin da ake so malami ya kuskure, kullum abin da ake so malami ya abin da ba daidai ba, sai ya zama na ma'ana ya zama abin ciwo mutunci da ɓata shi.
To daga ƙarshe kuma bari mu haɗa ku da wani babban malamin, wato Sheikh Adam Muhammad Albani Gombe, wanda shi kuma ya yi jan hankali ne akan matan da suke dagewa akan cewa lallai dole ko ana ha maza ha mata sai sun auri maza masu tarin dukiya.
Mun ga aure kala-kala wanda babu irin tashewar da ba a yi ba, ba irin duniyancin da ba a nuna ba, ba irin kuɗi da ba a kashe ba, ba irin fetsaranci da ba a yi ba, ba nuna alfahari da ba a yi ba, amma daga ƙarshe mun ga matar da mijin a kotu suna shari'a. Daga ƙarshe mun ga matar jina-jina mijin ya mata dukan tsiya ya kore ta. Daga ƙarshe mun ga matar da ciki mijin ya warta kota daga gidansa. Daga ƙarshe mun ga matar da niki a jikinta mijin ya ji mata rauni saboda rahin tarbiyya da rahin mu'amala da rahin addini. Mun ga matar da tana cikin ƙerarren gida amma tana falo tana zubar da kuka da hawaye. Wallahi akwai matar da na je yi wa mijinta magani ba shi da lafiya. Bayan da na gama treatment ɗinsa, Allah ya bashi lafiya ya warke, sai matar ta ce, malam ina da magana da kai. Na rantse da Allah da ya halicce ni, tun da nake shiga gida mai ƙawa, tun da nake shiga duniya, na je ƙasashe da yawa, na ga abubuwa na holewa da ganin duniya, ban ga gidan da ya burge ni, na ga gida na sha decoration irin wannan gidan ba. Amma na rantse da Allah, bayan da na gama treatment ɗin wannan bawan Allah ya warke, matar ta ce tana da zama da ni. Muka zauna a falo ta kai akalla minti 30 tana kuka, ina rarrahinta, ta yi shiru ta gaya min abin da yake damunta mata gagara. Da ƙyar na shawo kanta ta yi shiru, na saurare ta, da ta bayyana min halin da take ciki, da ƙuncin da take ciki, da bala'in da take ciki, da tashin hankalin da take ciki. Wallahi abin san da ya bani mamaki. Na ce, hajiya, dubi kujerun da suke ɗakin nan. Hajiya, dubi falon nan. Hajiya, dubi irin POP, dubi irin decoration, dubi irin kitchen, dubi irin kayan alatu, dubi kayan gilasai da kayan karau da aka tara a gidan nan.
Amma a hakan kina zubar da hawaye kina kuka. Ta ce na rantse da Allah da ya busa min numfashi malam, na kwana a bukka, sauro na cizo na, kadangaru na yawo a kaina, ya fi min alheri sama da kwana a cikin wannan falon da kake gani, saboda bala'in da nake fuskanta da mijina. Ba kwanciyar hankali malam, ba nutsuwa malam, na shiga uku. Ku taimake ni, ku kawo min ɗauki, ku min addu'a malam, ku zaunar da mijina, ku yi masa nasiha ya ji tsoron Allah ya mutunta ni. Ta ce wallahi malam ina zaune a nan, mijina zai iya shigowa da matar banza ya wuce cikin turakarsa, ban isa masa magana ba, saboda yana da dukiya. Idan na magana ya mun duka, ya faɗa mun duk kalmar da ya ga dama, saboda yana ganin cewa babu abin da bai mallaka ba. Yau idan na bar gidansa, gobe idan ya ga dama zai kawo wata. Saboda haka mata ku ji tsoron Allah. Wannan duniyar da kuke ganin ta kyale-kyalen banza ne, kyale-kyalen banza ne. Ba za ki gane shayi ruwa ba ne ba, haɗi kawai ya samu ya canza kala, sai kin tsinci kanki a gidan da ba tarbiyya, ba mu'amala mai kyau, babu ɗabi'u masu kyau, ba hali mai kyau, ba magana mai daɗi, babu tarairaya. In ba ki da lafiya ba wanda zai damu da rashin lafiyarki. Idan baki ci ba, ba wanda zai damu da baki ci ba. Idan kina cikin tashin hankali ba wanda zai zo ya lalashe ki. Ba za ki gane cewa akwai damuwa ba wallahi sai kin tsinci kanki a irin waɗannan gidajen. Saboda haka ku watsar da wannan duniya, ku ji tsoron Allah, ku nutsu, ku nemi mazaje na kirki bayin Allah. Ko me za su mallaka a duniya su mallaka, ba matsala ba ne, amma wallahi wallahi ku yi ƙoƙari ku tabbatar kun yi bincike akan tarbiyyarsu da mu'amalarsu da zama da iyayensu da zama da ƴan uwansu da danginsu da zama da waɗanda suke ma'abota lamarinsu da irin mutuncin da suke da shi wajen kiyaye mutuncin ɗan adam. Wannan shine babban abin da idan mace ta dace da shi a gidan miji, da izinin Allah ta yi sa'a, kuma za ta ba da labarin daɗin zaman gidan miji. Amma wallahi duk wani daɗi da kika samu, duk wani alheri da kika samu, duk wani kwanciyar hankali da kika samu, duk wani karo da kika gani, wallahi in kika faɗa gidan da ba mutunci, ba karramawa, ba mutuntawa, ba damuwa da halin da kike ciki, wallahi sai kin ga wannan gurin kabari ma ya fi zaman alheri idan zaki samu rahama a cikinsa. Wannan shine abin da nake gaya muku. Saboda haka zaɓar miji da zaɓar mata wannan abu ne wanda fage ne mai matuƙar muhimmanci. Kada mata ta yi wasa wajen zaɓar mijin da zai zamanto abokin rayuwarta, haka kuma kada miji ya yi wasa wajen zaɓar matar da za ta zamanto abokin rayuwarsa. Domin wata irin rayuwa ne za a shiga, kai dai ba ka sake ba a zage ka, kai kuma ba ka zauna da ita ba kana shan wahala. Ke ba ki bar gidan mijin ba a zage ki, a zagi iyayenki, a ce gidanku ba kwa zaman aure, ke kuma ba ki zauna a gidan mijin ba kina cikin bakar wahala da tashin hankali. To da wanne zaki ji? Ga mari ga tsinka jaka, wanne zaki ji da shi? Kuma tsalle ɗaya ake a faɗa rijiya, amma za a yi dubu wallahi ba a fita ba. Za ki iya shiga gidan miji yau, amma baki san ranar fitar ki ba. Don haka wannan miji ne ya zama mijinki, wannan shine babbar damuwa.